Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Another episode na me ke faruwa a duniya. Za mu je daga Russia mu duba current state of affairs. Muka duba yakin da ake yin daga Russia, daga Ukraine, tsakanin Russia da kuma Ukraine. Ya wato wata ɗaya ke ga da ina ce kwanuka 4 da ake wannan fadan nan. Abinda yan Russia suka ce za su shiga wurin nan su gama wannan fadan nan cikin kwana 3, 72 hours. Vladimir Putin ya ce zai capture wannan kasa na Ukraine, amma an waye gari ba haka abin yake kasancewa ba. Fadan ya yi wuya kwarai-kwarai for Russia. Yanzu daga wa Ukraine, ji Putin wai ya mai da hankalin shi ta wasu ɓangare a cikin kasan Ukraine na, domin wannan wuraren da yake so karɓi su Kiev da sauransu ya mishi difficult, ya mishi very difficult. Kuna kallon kan screens nan, ga abin da sojojin Russia suke so su yanzu nan. An mun tuna ga inda ta nan ganga, kamar da za ku ga muna nuna muku alama, ga inda suke son su fito su shiga cikin wato Ukraine nan. Crimea suka fito, sun fito kuma daga Belarus nan ganga kamar da kuke kallo. Sa'an nan kuma suka fito daga cikin kasansu da kansu Russia. Wurare guda guda uku kenan. To suna son su kewaye wato Ukraine, amma ba yanda za su yi su yi wannan abin nan da sauƙi. Shi yasa dalilin abin da ya sa ta wannan ɓangaren ga a wannan wurin nan, Poland ke wurin nan, ba gari nan da yake suna abota da Russia ba. Russia bai use wannan wurin nan ya kewaye wato ita Ukraine nan. Shi yasa abin da sojojin suke son su yi na Russia su ne su build line, su fito nan da kuma Belarus, su encircle wato Kiev nan ganga. Wurin nan ne gwamnatin Ukraine take zama. To in suka yi wannan abin nan, sun circle wato Ukraine kenan. To nan zai ma Ukraine wuya su samu kayayyakin yaƙin da ake kawo musu, domin sun encircle su kenan. To abin da Ukraine kuma take gudu ta yi kenan, ba ta so wannan abin ya faru. Domin me yasa? Mu koma baya kan mapin nan. Ukraine kayayyakin yaƙin da take samu ana fitowa da shi ta wannan ɓangare ne, ta wannan ɓangare ake fitowa da kayayyakin yaƙin nan, ta wannan ɓangare kenan, ta wato Poland, domin nan ganga ba fitowa, an kulle wurin nan. To Russia tana so ta kulle, ta draw wannan line daga nan she ta gama da nan. Ina fata an gane. To in ta gama da wannan wurin nan, ta kulle Ukraine kenan, ba samu a bata taimakon da yake tana buƙata ta ci gaba da yakan sojojin Russia. To wannan sojojin Russia kuma matsalan da suke fuskanta shine su ƙwace wannan capital nan Kivin yana musu wuya ƙwarai. Sun yi ƙoƙari su capture wannan Kivin, amma sojojin Ukraine suna fada, ba su yadda a yi wannan abin nan. Ya bari yanzu ga sojojin Russia sun soma suna jan baya, suna withdraw for inda, domin muka tuna last week sauran kaɗan da za su ƙwace wannan wato Kivin ga, za su ƙwace wurin da ko za su encircle su, amma an fight su back, an koma da su baya. To inda aka koma da su bayan, ya bari shi Putin da Russia suna dokan shawara kama abin da ya kamata su yi ne shine su manta da wannan Kivin nan, su komo ta wannan ɓangaren kasan ta nan ganga kamar da kuka ga mun mark muku, su capture wannan wurin nan. Abin da suka son su yi ta wurin eastern part of Ukraine shine suka capture wurin nan, sai su masa ma wa'annan mutanen kaman su je su yi wani referendum su join Russia, domin wasu mutanen da yake Russia sun sa su mulki wannan ɓangarorin da suka zuba sojojin, sun ce wai bayan wannan yaki suna son su je su yi referendum su fita cikin Ukraine su koma cikin Russia. To wannan abin da ake gani shi Putin yana so ya yi yanzu kenan, domin ya kasa ya karɓi wannan vital place Kiev, ya kasa wannan wurin. Sa'an nan kuma in bai capture wurin ba, bai ya kulle wato hanyar da ake kama Ukraine kayan yaki, domin kayan yakinta tana fitowa wannan ɓangaren ga. To yanzu ana kallo shin Russia za su janye, domin sojojinsu da ake kashewa daga Ukraine yanzu sun kai 15,000, dubu dari, wato dubu dari goma, dubu goma goma da dari biyar, that's 15,000.
Hey, 15,000 kenan, dubu goma, no, 15,000 zan ce, 15,000. Mu putting shi right for da wannan recording na 15,000. In kana jin turancin kuma mun faɗi maka haka nan, ka connect dots na yana gwada kamar ana mutuwa sosai, ana kashe sojojin Russia. In ji shugaban Ukraine, ya ce wa abin na ci mishi rai, domin yana gan ga 'ya'yan mutanen da aka kama su, sojojin Rasha suna kwance kan anya, an kakkakashe su. Ya ce wai na ci mishi rai kamar an turo 'ya'yan mutane su zo suna mutuwa kan wani yaƙin da yake bai make sense. Wai yana fata a end wannan war nan as soon as possible. Shin Putin ya janye ko bai janyewa? Domin an sanction shi, garin shi na cikin matsala, amma yana cikin fadan nan. Sannan kuma ana sanction shi every single day. Jiya shugaban ƙasar mu United States, President Joe Biden, ya wani magana, ya ce shi dai bai samani kamar Putin ya saura kan mulkin ba. To wasu suka ce wai yana neman ya change wato mulkin Russia kenan. Daga baya ya ce wai abin da yake nufi kenan ba, amma dai wannan yaƙin ga yana support Ukraine, kuma yana hope kuma su win wannan battle, domin counter attacks da yake Ukraine tana yi ma wato Russia ya ba Russia da kanta mamaki. Russia tana cikin mamaki, ba ta zata za ta zo da sojojinta da yawa daga Ukraine ta zo ta samu wannan wato resistance ba, domin hankalinsu ya ba su lissafin da Putin ya yi, ya ce kwana 3 zai capture wannan wato Ukraine, ya cire gwamnatin Ukraine na. To an yi wata 1 da kwana 4, ya kasa ya achieve wannan goal na. Yanzu ana ba shi shawara, wasu manyan-manyan sojojin shi Putin suna ce mishi kaman lada ya isa, ya fidda sojojin shi ya komo da su gida. Sannan kuma generals da Putin ya aika su suka shigo wanga bangarori duka zo su yake Ukraine, an kashe generals shi kusan guda guda 7 7. Wannan waɗanda yake sun san sha'anin yaƙin duniya suka ce wai alamin yana nuna cewa kaman ba su son fada nan da ake yi. Sa'an nan kuma akwai wani column na wato Russia, sojojin Russia da kansu suka report ya nuna kan sun doki motan yaƙin su suka bi kan commander su suka kashe shi. Wasu kuma suka ce wai ya survive. An kawo wani video, in ji Russia suka ce wai ya survive. Amma wannan abin da ya faru ma kawai yana nuna ma mutane kaman yaƙin da ake yi daga Ukraine na yaki ne na dole, sojojin ba su so. Putin yana push wannan yaƙin nan, kuma ana gaya mishi wai ya bari. Akwai wasu sojojin shi da yake sun quit, suka ce ba su fadan nan, in an kare yaƙin kuma ba su komawa kasan su Russia, domin ji su suka koma ya kashe su, wai ya kashe su. Wannan very disturbing ne, kuma yana gwada maka kuma kaman yan Ukraine ba suna zama kawai ba ne, suna fada sosai, suna defend land su. Domin ka duba nan ga kasan Ukraine muna kallo wannan babban kasan ga duka, a ce maka da wanga ƙarfin yaƙin Russia da ta zo ga inda ta saura tun wannan wata ɗayan nan, ka san kamar yaƙin ga ba ƙaramin yaki ba ne, kuma Ukraine tana ƙoƙari sosai. Amma bottom line, muna fata wannan yaki a end wannan yaƙin ga as soon as possible, ya so innocent people to survive, su koma back to their normal lives. Suna na Fuad Umar, mun kawo muku another update na wannan shiri mai ke faruwa a duniya. Mun draw muku map da muka gwada muku inda sojojin suke a counter attack ne against Russia. Russia suna fuskanta matsala sosai, amma muna hope peace ya prevail. Suna na Fuad Umar, until the next one, peace.